To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannan ku da jimirin kasancewa da mu inda muke labarin bazaura ta ɗan salo mai kotu kuma jan wuya. Eh. Mu ma mu ɗauki sunan mu ƙara ɗora miki. To Asma Sadiq Baby na yi sai na basal gida-gida, cikin lungu, cikin saƙo, cikin ƙwarya, cikin shantu, cikin botiki, cikin kwalla, cikin fanteka, cikin adudu. Asma'u ce ta Maka da Madina. To gani yau ma Allah ya kawo ni, amma dai yau na biyo ta gwangwazo, na shiga babban ɗaki, na kuma keto na zo nan Sharaɗa, gani a gidan rediyo da ikon Allah, kuma za mu ɗora da wannan baiwar Allah. A shirin da ya gabata mun ji inda kika fara mamu labarin shi mijin naki, abin da ya shafi aikinsa. Kika ce laifi ya yi aka dakatar da shi, kuma aka daɗe ba a waiwaye shi ba. To sai mu ji daga nan me ya ci gaba da faruwa, kuma mu ce ma dai me ya faru.
To shi wannan baban yara na sai ya amfani da wannan daman. Na gaya miki daman suna taruwa a guri ɗaya. Su je su zauna su yi ta hira haka, ko ya ta gaya mishi aibuna duk sanda za su je zai ce ko ya sake ni ko ya mun kaza ko ya mun kaza. To kin san na gaya miki saboda in ya gaya min ina shiga damuwa sai ya daina gaya min, amma ba zai iya daina zuwa inda yake ba. To ko labarin sa i bashi, shi ma i bashi nashi, sai yake gaya mishi ai zai mishi taimako.
Ta.
Kan game da aikin nashi ai sun zama ɗaya. Lokacin da ya fara na fuskanci haka, dan shi zan ga ya zo da ban san shi da haka ba, zai zo da turare.
Ta.
Ya nemo ya fita komin dare sai ya nemi mai shayin mafi kusa da unguwa. Ya ɗebo garwashi ya zo ya tarnaka hayaki a ɗaki, ko ya zo shi ma ya wanka da wani abu dai haka haka.
Garwashi.
Sai na ce to sai abin ya ɗan fara damuna. Sai na ce to na fita daga wancan kuma wata damuwa wata zan shiga. Sai yake ce mana ai wai shi ne yake cewa wai zai taimake shi. Wai samma aka yi mai waye aka yi mai zai kai shi gurin da za a raba shi da zai koma aikinsa, ai sun zama ɗaya sun yi waye tunda yanzu yana auren tsohuwar matarsa ya kuma rufa mai asiri ya riƙe mai 'ya'ya, shi ai bai da kamarsa. Sai ya fito mishi a masoyi. Na yi mishi gargaɗi na ce ka gani ma fa da haka muka fara, bawan Allah nan babu irin daɗin bakin da mai mun ba, daga haka daga ƙarshe ya tarwatsa min rayuwata.
Ta, ka bi a hankali.
Ka bi a hankali. Sai ce shi ai da wayansa, ni ai dan mace ce, mata ai ba su da tunani, shi yanzu ya isa yi mai kaza, shi ai yanzu bai isa yi mai kaza ba, shi babu wani abu da zai iya mai. Dan haka shi iyayensa na mai addu'a, yanzu ma abin da isa ya san ai an ce kariyar kai. Na ce da duk baka san da kariyar kan ba. Na ce duk yawan addu'o'inka, saboda shi gaskiya har ga Allah mutum ne mai addini. Yana da addini, sallar asuba ana ce miki an kira sallah zai tashi, ko me yake, kowane irin nauyin bacci yake, sai ya tashi ya je sallah, kuma kwana yake a tsaye akan kafafuwansa yana sallar nafila.
Sai ya je sallarsa. Ta.
Karatun Ƙur'ani, addu'o'i yana da su, wallahi shi kam yana da ilimi daidai gwargwado. To sai na ce kai da iliminka da komai ma da zaka gaya wa Allah duk abin da eh to kaman dai yaudararsa yake da abin, yaudararsa yake ya raka shi can ya kai shi can.
Shi ne ai ka ci gaba da gaya Allah tunda kana faɗa. Ya kuma ya baki labarin laifin da ya yi?
Eh, ya taɓa bani labari.
Mm.
Ya taɓa bani labari a ƙasar nan lokacin da aka yi wani Boko Haram ne haka.
Mm. Mm.
To shine dai ban labari dai irin mutane su zo maka ofis ɗinka su ce za su baka wani ɗan abu ka sha ruwa.
Mm.
To kuma bayan ya gama duty ya tashi sai ya zamana an wayi gari da gudun 'yan Boko Haram zuwa Iraki. To sai aka ce ai wa'annan mutanen ana zargin da suka zo wani abu suka bashi.
Mm.
Shi ya yi wa sarere da aikinsa har suka fita suka gudu a wannan lokacin.
Subhanallah. Mm.
To sai ya zamana yana daga cikin waɗanda ake tuhuma akan aikata haka.
Shi ne aka dakatar da shi.
Eh, aka dakata, kuma bayan an gama bincike an ga babu sa hannunsa, kin ga ai ya kamata a waiwaye shi.
Mm.
To shine sai ba a waiwaye shi ba, matsalar da ya samu kenan.
Na gane.
To shine yake ta zaune, kin ga kullum burinsa ya za a waiwaye shi.
Mm.
Dan kin ga da in gari ya waye zai siyo mana abin karyawa da wannan ƴaƴan nawa, yana nuna musu abin da yake ƙara ma sa min ƙaunarsa in ji na zauna da shi. In kika ga ya zauna da yaran nan yana wasa da dariya suna shewa, wannan mara lafiyar yana ba ta farin ciki, sai hakan ya sa ciwon ta ya daina tashi da wuri.
Mm. Allah sarki.
Saboda daman kunci da damuwa.
Mm.
Dan in muka nemi abu muka rasa dukan mu, ko iya abin da yake a aljihunsa ne zai iya cewa to shi kenan fa sai dai Kowa ya haƙura, amma 'yar shi wance ita zai je neman mata mafita.
Mm.
Har mu ringa mu ɗin fa mu yaye, sai ce shi kam 'yarsa ɗin nan ya sani.
Mm. Sarki. Mm.
Saboda in ciwon ta ya tashi ko hana shi bacci ta ya shiga damuwa.
Na gane.
To sai kama hannunta ya je a siyo mata da ta zo ta ringa abba ya min kaza, ya sai min kaza, ni daɗi nake je a raina.
Mm. Mm.
Yan uwan su nuna za su damu, sai ce to ta ɗan sassan musu ko ta ɗan yi wani abu. Ya gwammata ni da shi mu haƙura mu zauna haka. Ɗan abin da na samo a lesson ɗina, shi ma ɗan abin da ya je samo a ɗan buga-bugarsa da ɗan karɓi mashin ɗin wancan, ɗan ja ɗan a caɓa can, ɗan a daidaita sautin abin da ya samu.
Mm. Buga-buga. Mm.
Haka za dai a zo mu haɗa mu rufawa kai asiri. Daga ƙarshe ma dai haka na ɗan kama sana'a hannu ko wanki haka ko kitso, ina da dai 'yan sana'o'i na za ka ɗan yi na hannu.
Mm.
Muke zaman mu haka muke rufa kan mu asiri. Wallahi anta Asma'u, wani tudu wani gangare, bawan Allah na haka kawai shi ma sai ya canja.
To. Ko da rubuce-rubuce.
Idan ya shigo in ya shigo gidan nan kawai sai ki ga yaran nan bai sakan masa fuska kamar yadda suka saba. In suka gan shi su tafi da gudu, ko in suka gan shi a waje yana zane da abokan shi, ina za ku je ne gure ku zo nan an aike ku, rana ta yi, ko ma saka dan kwali ko ma ɗauko takalmi.
Ayyo. Kulawa dai wayo.
Eh, kulawa, ku tafi ba za ku fita ba, rana ta yi. Ku ce mata ita tatto na ce ta zo ta siyo abin da kanta ko ta zo ta yi kazan da kanta. To dan in wani lokacin ma na ce ku zo ku yi kaza, sai abba fa ya ce ki daina samu mu yi kaza mu yi kaza.
Mm.
To hakan sai yake samun farin ciki.
Gaskiya.
Kin ga su ma na samu mai taya na tarbiyya, kuma ya samu su ma sun samu madadin uba.
Mm.
Abba kaza kaza kaza. Har in ma na musu wani abu da bai gamshe su ba, yana dawowa la su gaya min. Da ita mara lafiya ta ce sai na gaya abba na an yi kaza an yi kaza.
Mm.
In ya zo ya ce to ai ƴata ta ce min kaza ne ya faru. Zama dai gwanin sha'awa aka fara shi cikin mutunci. Ya zauna ya ce ai tunda na yi haƙuri da shi bar shi da shi a lokacin da aka gudu aka bar shi, in Allah yadda zai rufa min asiri zai min kaza.
Shi lokacin yana da 'ya'ya?
Yana da 'ya'ya amma mata ai ta tafi da 'ya'ya.
Mm.
Ba sa tare. Ya sai ya ce min ai zai min kaza, 'ya'yan nan Allah ya yarda. Ai annabi bai ce wanda ya haifi 'ya'ya mata ba, wanda ya reni 'ya'ya mata guda uku ba su tarbiyya da kulawa har zuwa ɗakin auren su, to an mishi alkawari da gidan aljanna.
Mm.
To shi kwaɗayin wannan aljannan yake haigowa.
Mm.
Don haka shi ya riƙe 'ya'yan nan, wallahi in yaran nan da sunan shi za su yi amfani, ba dan an ce haramun ba ne ba kowa ya yi amfani da sunan mahaifinsa, shi wallahi zai so haka.
Mm.
Allah ya sa an gudu da 'ya'yan shi, shi kuma Allah ya ba shi madadin su.
Mm.
Ya riƙe 'ya'yan nan zama dai baki gani ba. Dan abin dai ba dai laifi ba matsala.
A can a can. Mm.
To wallahi lokaci ɗaya da abin nan ya bijire, sai ya dawo gida ba magana ba sallama, ya shigo ya zauna.
Mm.
Abin da mutumin da yake da addini wanda ko yaro ne in ya shigo cikin ɗaki bai sallama ba ko cikin gida, koma je ka yi sallama dawo.
Sai ya magana. Yi sallama. Mm.
To haka za ki ringa yi. In kika ji kaza ki ce kaza, in abu ne in zama za ka yi, ka yi bismillah. In abu za ka ci ku wanke hannunku.
Mm.
Abba da cokali za mu ce a'a, ko da cokali za ku ci ku wanke, bas ku san sanda za ku taɓa kaza ku yi kaza. Haka dai tarbiyya. In za su kwanta kafin in ce na yunkura ne musu shimfiɗa shi ya musu. Kun yi karatun kwanciya bacci, addu'an ku ta kwanciya bacci, kun yi kaza kun yi kaza, waye bai yi kaza ba.
Kai. Mm.
Haka dai kin ga ai zaka sa rai dai Allah ya fitar da kai daga cikin damuwa.
Gaskiya. Wallahi.
Daga ni har yan uwa da abokan arziki da mutane aka yi ta mai sha'awar wannan miji, ana ta ban da ɗan aljanna ma waye zai iya ɗaukan mace da 'ya'ya haka ya aura su je su zauna, ayi kaza ayi kaza ayi kaza ayi kaza. To haka dai muna nan muna nan. To daman na gaya miki gidan ba a gama shi ba.
Mm.
Lokacin da muka sami gidan za mu tare, mata ta ce a bata dan wani abu, wannan guntun kuɗin nan da na ce miki ya ƙare a harkar asibiti da abinci da waye, wanda ya ɗan ragu na ɗan makale shi shine na yi amfani da shi na zo na biya mana kuɗin wannan haya.
Mm. Mm.
To da ke bata tsawwala mana ba ma sai ya zamana kuɗin namu ya kai ma aka bar shi ma shekara 2.
Haka.
Kafin shekara 2 nan kin ga za mu samu mafita.
Mm.
To muna nan muna nan dai zama yayi daɗi. To wallahi rana ɗaya sai ya bijire. Idan ya shigo sai ya zo sallama zai yi ta ɗin, tunda kin ga in addini ya shiga jikinka.
Amma a ciki. Gaskiya.
Amma in ba a kusa kike ba, ni in ina dab da gurin ina jin gurin ta yayi.
Ba za ki je. Eh.
Amma in ina daga ciki ko in ina ɗaki ba zan ci ba, zan ce to abban wance kuma lafiya yau ba wala in ba komai. Haka dai sai a biyar ringa canjawa. Dandanan kan kice mai wannan ƴaƴana an saka su a damuwa.
Yo Allah.
Ni kuma wannan juna biyu da aka ce mishi ina da shi ya fara bayyana.
To.
Kin ga da gaske ne kenan.
Mm.
To muna nan dai muna nan dai sai abubuwa sai gaba ɗaya damuwar ta zo ta yi man yawa. Yaran sun riga sun yi wata irin shakuwa da su.
Da shi.
To sai ki ga gaba ɗaya sun zama sun shiga damuwa. Dan kulawar da yake sai su taho su ce yau a islamiyya kaza aka biya, na ba da hadda wance bata bayar ba, to zo biya min inji. To sai ya zama sai ce babu ruwan shi, su tafi su bashi guri.
Kai kai kai.
Sai abin ya zama na wani abin tuhuma, kuma su ba su da yadda za su yi su tuhume shi ko su tuhume ni.
Mm.
Kawai yara dai sai suka shiga damuwa, gashi sun dan fara wayo.
Ni a damuwa, shi a damuwa, ni a damuwa, shi a damuwa.
Ka.
To idan damuwar ta yi tsanani ta yi yawa, sai kuma ki ga da kansa wani lokacin sai ya zo ya ta bani haƙuri, wallahi.
Mm. Allah sarki.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Sai ce to ai ban san mene maka ba. Ƴaƴan nan ba zai sai ce wallahi kawai yanayi ne, bacin rai ne, kawai halin da yake ciki, ba aikin yi, ba waye, kuncin rayuwa, ga mahaifansa suna da buƙatar tallafa musu, gashi ba shi da shi, gashi haka dai sai kamun uzurrurruka da dole sai na mishi uzuri akan cewa dole duk wanda ya tara wa'annan damuwa da yawa, dole wata rana za ka iya kasancewa a cikin haka.
A'a. Mm. Dole ya shiga wannan halin.
Su ma yaran sai na musu nasiha, in nuna musu ai bai da lafiya ne, dan suka ce ya muka ga haka abba kaza ka san ce bai da lafiya, ku ƙyale shi, bai san damuwa, kar ku je inda yake. Haka dai ina dai kakkare shi.
Ayyo.
To kuma muka ga ko bashi da lafiya, zai ce bashi da lafiya, mu zo mu mai addu'a, mu yi kaza, mu yi kaza. Kowace da carbinta ya siyo mata. Abba mu zo mu yi lahaula, sai ce su bace su bashi guri. To dan da sun saba, ina carbin ku, an yi sallar azahar, an yi la'asar, to ku zo za mu yi addu'a. A zo a ɗauko carbi a zauna, za a yi kaza, za a yi kaza, ke karanta hasbunallahu, ke kuma la haula za ki ke kaza, kowa ya raba mata abin da za ta yi. Shi ma yana yi, sai ya ce ma ni a rabu da ni, tunda kin ga lokacin ina da ciki ina yawan bacci ina, sai ya ce ku rabu da ita, ba ta tana bacci ba, ku zo mu yi, Allah aiko mana da mafita.
Mm.
To sai ka zamana ma ni in zan sasa su min addu'a, sai ce sai ta biya ku sadaka, tana ba ku sadaka, sai su ce ba za su min addu'a ba, abban su za su yi wa.
Allah sarki. Mm.
Su zauna su yi mai addu'a, in ni ma ina da buƙatar ce ku min addu'a, sai su ce mu sai mun tambayi abba, in ya ce mu miki za mu miki, in ya ce kar mu miki ba za mu miki ba. Sai ce eh, sai ce eh, sai ce kar ku yi mata sai ta ba ku sadaka, tana da kuɗi ba za ta ba ku ba ne.
To kin ga wannan shaƙuwa. Ai dole abin.
Sai ya sa ni ko da ₦20 ce a lokacin ɗauko, ce to gashi kowa ya ɗauki biyar biyar.
Mm.
To shine yanzu zaki ga addu'a ta tafi, to me kike so? In ce ni dai kawai amma addu'a, a'a kar ku mata sai ta bayyana mana me take da buƙata. Haka dai ki ga dai ana wasa da dariya, ana jin daɗi, ko ba a yi girkin an ci abinci ba, amma ana cikin farin ciki.
Farin ciki gaskiya.
Yauwa, to wallahi an gaya miki sai abin ya zama na kaman season season. Wannan karan idan ya zo ya ba da haƙuri, ya rarrashe ni, ya ban haƙuri, in aka dawo kaman zaman da ake da, in aka ɗan kwana biyu sai abu ya sake burkicewa.
Sai a canja.
Eh, sai a canja. In aka kwana biyu sai a canja. In aka kwana biyu sai a canja. In aka kwana biyu sai a canja. To abin
Kuma yana ci gaba da wannan abubuwan da ake bashi yana yi.
yana yi, yana yi. In ya kwana biyu ma bai ba, sai daga baya kuma kiga ya dawo yana yi.
A'a.
To saboda shi wancan mutumin yana da yaudara, yana da bugar da hankalin mutum, ba za ka taɓa fahimtar shi ba sai wanda ya san waye shi.
Mm.
To haka dai ana nan ana tafiya ana nan, kuma in muna shirin sai ya zamana har ba na son ma lokacin da za a zo ana shirin. A lokacin da muke wannan fishin ko yake ɗan ɗaɗɗauke mana kai, ashe a lokacin shi ya tare a gidansu, zai je a zuba mai abinci ya ci ya ƙoshi.
Mm.
Za a kai shi, wallahi tallahi na rantse miki da girman zatin Allah.
Can gidansa? To.
Zai je gidan a kunna mai TV ya kallo, a zuba mai abinci ya ci, ya wuni da su suna aibata ni, suna la'anta ta, suna tsine min. Sai kwanciya bacci za ta kawo shi. Kin ga ina za mu samu kanshi?
Gaskiya. Shi yake gaya miki ko labari kika samu?
To shi ya gaya min da bakinsa, ni ba wanda ya taɓa ta rana ya ce mini. Shi ya taɓa gaya min ya ce mini wai ai ya san gidan da suke.
Yana zuwa.
Ya je gidansu. Na ce kai kwa me ya kai ka gidansu? Ai daman ina zuwa. Sai su gayyace ni su zo in zo gidan. Ni kuma in na je har su wadan mu, ni kuma wai na je ne akan in bugi cikin su in zo in gaya miki. Kin ji fa muna shirin. Wai ya je, na ce kai kwa me ya kai ka? Ranan da na fara ji ya ga yanda bakinsa ya je gidan har ya ci abinci. Wallahi ranan ji ne kamar rai ne zai fita a jikina. Na shiga damuwa iya damuwa.
Dole akwai matsala.
Eh, na shiga damuwa, na shiga ɗimuwa ba kaɗan ba.
Mm.
Na yi ringa mamaki, na dinga bin jama'a ina tambaya daman ana haka. To duk wanda na tambaya sai ce su ba su taɓa ji ba. Ai tsakanin mijinka da kake aure da mijinka na baya gaba ce mai tsanani. Idan kuma ma suna in ma suna gaisawa kuma sai wani abu ya faru gagarumi.
Gaskiya ba a fiya ba gaskiya, amma ana sai dai gaisawa dai. In ka fiye ma maganar wancan ɗan ɗaya na jin haushi ya ce to.
Ni ba na mai maganar su, amma shi ya dame ni da zancen su.
Mm-mm.
Ashe wai har gidansu yake zuwa. Ni dai na shiga damuwa gaskiya, ban taɓa na shiga damuwa a baya, amma ban samu wacce ta girgiza ni lokaci ɗaya irin wai in ji labarin wai yana zuwa gidansa har ya ci abinci da su.
Ha.
Yana zuwa gidansu. Sai ta kai ta kawo, idan za ni kotu ba zai raka ni ba. Da yana dan min kara ya raka ni mu je da yara, sai ce shi ba zai iya ba, shi ya gaji da wannan yawon kotun, ni in tafi. To kafin kuma ya ce min ya gajin, idan muka je ba zai ce min ba zai je ba. Sai ya koma gefe, sai su kira shi a gabana fa.
Mm.
Daman kin san ai na san yana zuwa, suna kiran shi, sai su kira shi gefe, sai a yi tafiya mai nisa da shi.
Mm. Da shi.
Sai dai in ringa hango su yadda ba zan ji maganan su ba, kuma sai in ga tana nuno ni tana zage-zage, ko kuma ta ringa yin wani abu da za ta zo kusa da ni, ko ta tafi ɗiban ruwa.
Eh.
Suna can fa suna tare su su uku, sai ta zagayo, sai ta zo gurina, sai ta dinga yin min da magana.
In an zo kotun shi kuma ke kai da ka je gurin ba sai ku zauna ku tattauna kowa ya riƙe matarsa a tattauna.
A kotun shi kuma kai da muka je da kai ta zo da mijinta. To billahi lazi sai ya tashi ya tattara ya tafi gurin su, su je su zauna. Idan ne magana sai ya ce wai ai yana zuwa yana jiyo wani sirrika ne. To wani sirri zaka jiyo tunda in ba zaka gaya min me kuka ce ba ma.
Shi ne ai.
Sai ba zan gaya miki ba saboda kar ki shiga bacin rai. Na ce ni fa duk wani bacin rai da zan shiga bai wuce ka taka ka mu zo da kai ka ɗauki kafa ka koma gefe ku tare da kai da su ku zama ku uku.
Mm. Gurinsu kuma bayan kai ni rako ni kai kuma mijina ne kai.
Ni fa karako. To amma shi ma da matarsa.
Shi ma da matarsa kowa ya je ya riƙe nasa.
To sai su je can su zama su uku ne kuma sai dai in nemi wata ƙawa a wannan guri da za mu hira ko kuma in zauna ni kaɗai.
Mm-mm.
Haka suka dinga min. In ne magana sai ce to ina ruwana, ina ruwana. Na ce ban gane ina ruwana. To har na fusata da kaina ce kai ya ƙara raka ni.
Gaskiya.
Kai ya ƙara raka ni. In za su je su je su biyu, ni kuma in zan je in je ni kaɗai. To shi kenan.
Tunda to in kun je taron ma ba amfani.
In ma je taron ma babu wani sai tozarci. Na zo da miji kuma wata ta sun ja shi gefe. Ita kuma sai ta dinga shawagi a inda nake. Ta dinga shawagi a inda nake tana yar min da magana, tana yar min da magana, tana yar min da magana.
Mm.
Da akwai lokacin ma da na taɓa tankata.
A irin abin da take
Eh, a irin abin da take min na taɓa tankata kawai kafin ki ce mai wani hayaniya ta tashi sai ta ɗauko bulo.
bulo.
Eh, za ta buga min, ni kuma na ɗauko katako.
To.
Haka dai mata aka taru aka riƙe mu.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Kafin ka ce mai wani aka zo aka ringa tambayar ya ma muke.
Mm.
Sai mai shari'a ya ce a shigo da mu. Su wani mata ne ya ji a baya ana damba ana riƙe su ana zage-zage aka ce a kotun aka yi.
A'a. Wai a kotun aka yi wannan?
Sai mai shari'a ya ce a shigo da mu, aka shigo da mu. Ya ce ni din wace ce, ita din wace ce. Sai mai mishi bayani ya ce Allah ya taimaki shari'a, wannan tsohon mijinta ne da suke kes da shi ana, wannan kuma matarsa ce ta yanzu. Ita wannan din in ta zo da mijinta muna kallon su, shi ma wannan ya zo da matarsa, sai su kira mijin nata sai su koma gefe da shi. To ka san mata. Ita kuma wannan din sai ta ringa kewaya ta tana yada mata magana. Shine shi kuma to kaji dai abin da ya haɗa su faɗa. Sai ce waye to waye ya fara kaiwa wani duka a cikin mu?
Mm.
Sai aka ce su dai ba su sani ba hayaniya ta wani. Sai ce to a sa ta asali a rufe ta. Me dalilin da za ta ma biyo tsohon mijinta ta biyo shi shari'arsa da tsohuwar matarsa?
Shi ne ai.
Sai aka sa ta aka rufe ta a lokacin. Dai aka bani gaskiya. Sai mutane har suke shaida suka ce su akwai lokacin da suka zo ma ta yi kaza ta yi kaza ban kula ta ba. To daga ƙarshe dai suka shiga suka fita dai wajen la'asar haka aka ce to a fito da ita. Yi mata gargaɗin kai ya ƙara ganin ta a gurin. Kar ta ƙara zuwa wannan kotun. Ya mata iyaka da biyo shi shari'a. In zai zo da shi ake kes ya zo shi kaɗai. Ni ma kuma aka ce mijina kai ya ƙara biyo ni shi ma an mai iyaka. Da amma na ce ni kan ai mai iyaka a kotu ma na mai iyaka.
Kin masa.
Ban san me yasa bai biyo ni a ranar ma da abin ya faru.
Kin ce kai ya ƙara zuwa tunda Mm. Mm.
Sai suka ce to shi kenan. Aka tafi haka kin ga baya zuwa shari'a kenan. Amma ita idan ya zo sai ya ajiye ta a waje. Sai fa ya zo da ita.
To eh.
Sai ya ajiye ta a waje. In za a shiga kotu ne ba za ta shiga ba. Idan aka gama tunda kin ga akwai damar da ɗan kallo ma zai iya zuwa, ita ma ko da an ce ai an ganta za a ce kallo ta zo bata ma san yau ne kes ɗin mu ba.
Tunda an hana. Mm.
Tunda halak ne a zo kallo a gurin.
Mm. Mm.
To haka dai muka ci gaba da gurgurawan a haka. To da ƙarshe sai ya zama mijin na gaba ɗaya ya canja, gaba ɗaya ya canja, ya fita daga al'amarin 'ya'yana.
Mm.
Ya sallama su, ya sallama ni. Sai ta zamana ma tsakaninmu da shi sai gori.
Gori na abubuwan da yake
Wallahi gori ni wai a kira ni da matar aure ma in amsa nawa nake biye su, na rufa muku asiri. Na tsince ku, na rantse da Allah haka yake cewa.
ya ce? Inna lillahi wa inna.
Kuma ko ya karama yar wata taho da gudu ko ta riƙe shi, ke ni da Allah rabu da ni, ku da ba ku san mutunci ba, ba 'yan halak ba.
Yarinya ƙarama.
Yarinya karama abin da da ta saba yana mata magana yana wannan ɗinta.
Mm. Mm.
Ya tsince mu, mun ya rufa mana asiri, ni fa tsintakku ne.
Mm.
Ni fa ku na rufa wa asiri.
Mm.
A wulaƙance na ganki, a tozarta na ganki, ba ki da gata da ke da wanda ya faɗo a sama duk ɗaya.
Mm. Yanzu shi wannan miji.
Ba wallahi in ji wannan mijina ba. Abin nan ya in dinga murza idona ko bacci nake ko mafarki ne. Ya zauna cin mutunci, ya iya cin mutunci mutumin nan.
Mm.
Ya zauna ya ta zayyanawa kuma wallahi in kika gaishe hanya ba za ki iya cewa zai yi ba. Yana da kamala da siffa ta mutanen kirki. Ba za ki taɓa ganin shi ba carbi ba.
Amma yake zayyana.
Shiga ta kamala.
To ba shi ya riƙa bibiya ba ya ce yana so ki zo?
To wallahi in gaya miki sai abu ya juya da gori. Idan na faɗa ko a ƙauye a ce ke ma kin san ba banza ba, mutumin da i miki kaza i miki kaza waye waye.
Mm.
Hakan gaya miki in gori ne akan 'ya'ya na rufa muku asiri. Kuna kira na da sunan uba ina amsawa. Nawa kuke biya na? Uwarku nawa take biya na haƙƙin aure?
Mm. Haƙƙin aure kuma.
Haƙƙin aure ba ni mata aure ba. To da ya bani kariya da mutunci na yana aure na a kira ni da matar aure to nawa nake biyan shi haƙƙinsa?
Mm, mm, mm.
Abu dai ya zamana.
To nawa kuke biyan juna da tunda shi ma ai mai auren ne.
Ai to daga ƙarshe Abin da
Dan in Ba kya da auren ko shi ma bai da shi, ai da ba za a kira ku da masu auren ba, duk marasa auren ne.
To ni ma abin da na gani duk marasa aure, shi bazawari, ni bazawari.
Shi ma bazawari ake ce?
A'a, to kin ga dai tunda in bai da auren ai bazawari ne tunda ya taba auren. Ni ma in ban da auren ai na taba auren. Na aure auren bazawara ko bala'i.
Gaskiya. Subhanallah.
Tsintacciyar mage daman an ce min nan wane ya ce min sai an bato sunan tsohon mijin na kalinki kaza linki kaza na ki yadda. Nan ya kira ni rana kaza yana kuka ya ce in shi ƙauna ta yake tsakani da Allah in barki in rabu da ke in gudu in barki. Na ga ni tun da shi ya gudu ya baki na ji maganar shi ta shiga ta nan ta fita ta nan fa san iya ba. Shine zaki man kaza kuma kake ce wani abu zan mai. Kamar yanzu ya shigo gida ya tarar da ban yi girki ba, wanda da in ban yi ba zai ce zo nan ke ce ya ta ɗauki mara lafiya ya tafi nema mata mafita. To yanzu ba ko zan mutu sai ne girki.
Ta, masu sauraro, lokaci ya ja mana, sai dai a shiri na gaba a dakace.